Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A matsayina na ɗan ƙasa kuma ɗan jihar Kano, ina so in yi wasu 'yan ƙarin haske kuma da wasu jawabai game da wani post da na gani Ali Madakin Gini, former rep na Dala, wanda mutum ne wanda jajirtacce a cikin tsarin na tafiyar PDP da kuma Kwankwasiya. So gaskiyar magana, wannan post da na ga jiya yayi, ban ji daɗinsa ba. Duk da dai shi a maganar da ya a post ɗin, magana ta yake a yi adalci, a yi adalci. Kuma mu mun san cewar a tsarin nan namu kullum dama yanda yake tafiya da mutanenmu magana ce ta adalci. So gaskiya post ɗin, dalilin da yasa na ce zan yi magana a kansa, ba wai ya yi shi bane akan jam'iyyar mu ba, a'a, ya yi magana ne akan wata jam'iyya can da ta zalunce mu a zaɓen 2019, wanda duk wanda ya sani a duk duniya kowa ya sani mun ci zaɓe, Abba Gida Gida ya ci zaɓe, amma mutanen nan da su aka haɗa baki aka zo aka zalunci al'ummar jihar Kano. So babu dalilin da zai sa in nema wani wanda ya zalunce ni, ya ƙwace min zaɓe na na 2019, kuma wai in zo ina nema masa wani adalci yana bai rabe. Ni ba abin da ya shafe ni da sabga su. Yarabawan nan sun kasu kashi kashi, ba fa wai Tinubu ba shi kaɗai ne yake da ƙungiyar Yarabawa gaba ɗaya. Saboda haka duk wannan makircin da ake kulla a Tinubu da duk abin da ake masa, ƙaiƙayi ne koma kan mashekiya. Abin da suka yi ne ake musu, kuma da 'yan uwansu Yaraba ake haɗa baki a wannan abin. Saboda haka irin su Ali Madaki, yanda kuke da followers, kuke da mabiya, kuma kake da jajircewa, gaskiyar magana ne ba na goyon bayan ka shigo social media kana irin wannan maganganun, kana cewa wai a yi masa adalci. Ni ba wani adalci da za a yi wa wani wanda ya zalunce ni in tsaya ina sauraron sa. Kuma mutanen nan, ka sani, ka ƙara sani, duk soyayyar duniya in za ka nuna mutanen kudancin Najeriya, ba ita suke ba. Mu kowa ya sani babu mai son zaman lafiya a Najeriya da son a yi wani adalci irin Hausa Fulani. Saboda haka babu dalilin da za a ce wai a kalli Hausa Fulani a matsayin wai maciya amana, wai masu son tashin hankali. Ka duba ka ga yadda mutanen mu suke rayuwa cikin kaskanci da wulakanci a jihohinsu. Mu haka suke a nan arewa? Nyamuri ko Bayarabe yanzu a unguwarku sai zo ya ce zai tayar ma da hankali, saboda shi ma a garin aka haife shi, a garin ya taso. Amma su can ba kai kai wannan abun ba. Ai muna da mutane mazauna can, ba ma jin yadda ake ta kawo mana ƙorafe-ƙorafe a kansu? Dan mu muna ɗauke kai, muna ɗauke fuska, ba ma magana, muna da haƙuri, muna lallaɓa su a zauna lafiya. So mu ba wai tashin hankali, ni ban yi bidiyon nan dan wani tashin hankali ko fitina ba, amma magana ta adalci, ni ba na tunanin wani abu zai shafi Hausa Fulani akan wani wai an yi wa Tinubu wani betraying. Shi ma betraying ɗin al'umma suka yi, kuma Allah ma ba zai basu ba, Allah ma ba zai haɗa kansu ba. Wallahi duk mutumin da ya haɗa baki aka cuci wani ko kuma ya cuci wani, wallahi shi ma ba zai ga da kyau ba. Saboda haka wannan maganar, Ali Madaki, ka janye ta, ka daina fitowa social media kana faɗan irin wannan maganganun, saboda kana karyawa da mabiyan mu baya. Ana wannan ana karya mana bayani tsakani da Allah ba. Cin amana ta duniya ba wanda ba a yi mana ba a zaɓen nan na 2019. An yi mana, an yi wa jagoran mu, an yi wa duk wani wanda muke tare da shi. Saboda haka mu yanzu a zaɓe na gaba ma babu wani wanda zai zo ya nuna mana wai mu tsaya a hankali. Magana ce ta yanda kuka yi, in hakan za ku yi, mu ma za mu iya yin hakan. Shine kawai. Mun bi umarnin Madugu a wancan karan, ya lallaba mutane, an yi haƙuri, an haƙurƙurtar da jama'a. To yanzu kada ku ƙara kawo mana wani dalilin da zai sa ƙara wani haƙurƙurtar da mutane akan wannan case. Wannan ba daidai ba ne ba. Yawwa, na yi wannan maganar ne a matsayina na ɗan ƙasa. Sunana Ali Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Madagwal. Ban yi a matsayi a babun harkata, amma na yi ne a matsayina na ɗan ƙasa, kuma ni ma ina da damar da zan iya fitowa in faɗi ra'ayina. Amma ni ba na tare da wannan magana ta Ali Madaki. Ehe, kuma 'yan Kwankwasiyan mu, da Allah da Annabi ku daina zuwa kuna wani magana wai gaskiya ba wani. Duk mutumin da ya zalunce mu, wallahi ba za mu yafe masa ba. Allah, mun yi tsakani da Allah, mun je mun yi zaɓen mu, mun ci zaɓen mu, an duniya ma ta shaida an mana ƙwace, kuma ku zo kuna hakurkurtar da mutane. Wannan ba daidai ba ne ba. Inda wani dan social media ne ko wani gama gari yayi wannan magana, ni ko fitowa ba zan yi in yi magana ba. Amma ya za a yi kai da muke ƙoƙarin, kana ƙoƙarin, ana ƙoƙarin 2023 ka tafi santarar sanata, kuma yanzu ka zo mutanen nan aka bar su ma, Allah bai gwara kansu ba ma, ko zaɓen za su bar mu mu ci ne?
Duk ba interest ne ya jawo suka yi mana wannan fin ƙarfin ba, suka yi mana karfa karfa. Kuma yanzu ma interest ɗin za su ƙara sawa ta ƙarfin tsiya in ba Allah ya kawo mana ɗauki ba, kuma mun tsaya mun jajirce ba, 2023 ma ba za su baka ka ci zaɓe ba. So wannan gaskiyar magana ta ɓata min rai, shi yasa tun jiya nake ta na shiga pejinsa na yi maganganu da yawa saboda su fahimci rayuwar nan. Adalcin nan, mu an arewa, duk wanda ya sani ya san muna son ai adalci, ai ma kowa adalci, ba ma son ai wani zalunci, dan mu ba azzalumai bane. Saboda haka babu wani dalili da zai sa wai wani dan ya kalle ka azzalumi, wai dan ya kalle ka wai ya ce ma maci amana. Na ina? Ta ina ka ci amanarsa? Ya ci amanar kansa ne. Wani irin wahala ne Madugu bai musu ba a 2015? Amma me ba a yi masa ba? Kuma saboda dalilin wa ma Madugun ya fita daga ya bar jam'iyyarsa? Saboda mabiyansa ne. An ƙi a yi muku adalci, an ƙi a yi wa jama'a adalci, ya zo jam'iyyar da za a yi masa adalci, kuma suka biyo nan ma suka zo suka yi mana karfa karfa. Kuma wani ya zo ya ce mana wai zai mana wani haƙurƙuri. Da Allah da Annabi ku daina wannan maganar, ba ta da wani amfani, ba ta da wani ai. A bar su can su je su karata. Jam'iyyar su ce, su zauna, in sun ga dama su ruguza ta, in sun ga dama su gyara ta. Mu ba shafan mu ba, ba damun mu ba. Mu kawai mu yi facing abin da yake gaban mu na gaba. Allah ya ba mu sa'a akan abin da muka sa a gaba. Mu ci gaba da addu'o'i da kuma abubuwan da muka san muna yi akan wannan tsarin. Wassalam.